So mun kusa isa time ɗin NFP. So ga market ɗin da nake dubawa dai, ina duba market guda biyu, GBP, Euro USD da GBP USD. Bari in koma 15 minute. So from all indication, kasuwa za ta yi selling ne, za ta yi selling zuwa, so bari in nuna, za ta yi selling ne zuwa nan kafin mu nemi buy zuwa sama. So dole ta yi clearing liquidities da suke a nan wuraren. A GBP kenan, the same story is true for euro. Bari in koma 1 hour. So kafin nan dai kasuwa za ta yi abu guda ɗaya, which is za ta yi pushing sama, ta yi clearing liquidity da yake saman nan kafin ta yi selling. So muna jira dai yanzu, dole sai an sake NFP sannan zan shiga, sai kasuwan ta yi clearing wannan liquidity. Akwai possibility kasuwan ta yi pushing har zuwa, sorry, ta yi pushing har zuwa wannan wurin. Ta yi pushing har zuwa wannan wurin. So in dai har ta isa har zuwa wannan level ɗin, to in ta tashi selling sai ta zo ta yi clearing wannan liquidity da yake nan ƙasa gaba ɗaya. In kuma har liquidity nan ne kawai ta yi clearing, to za ta dawo ta yi clearing wannan liquidity da yake ƙasa nan, sannan ta ci gaba da buying, sai ta yi filling wannan gap ɗin kuma gaba ɗayansa. So abin da kasuwa nake anticipating ta yi kenan. The same thing is true a wannan ma, a euro ma. Euro ma idan na koma 1 hour, so shi kan yana kusa da liquidity ma. So akwai possibility euro ya yi pushing ƙasa ƙasa kafin ya yi pushing sama zuwa can ciki, ya yi filling gap ɗin gaba ɗaya kenan. So anything can happen during NFP. Bari dai mu jira mu gani. Zan jira sai kasuwan ta an gama sake NFP, ta gama reacting for the first 1 to 2 minutes kafin in shiga kasuwa. So bari mu gani dai. Saura minti 1 a sake NFP. So anytime za a iya saka NFP. We can either be buying or selling. But I'm strong on selling more than buying. Bari dai mu gani. 1:30 dama suka ce za a sake. Except if I'm mistaken. To, sun sake. Zuwa wancan level ɗin. Yes. Yes. Now we can start. Bari dai mu gani. Kasuwa still tana buying. So a daidai wannan level ɗin zan iya fara selling. Sell. Sorry, ban yi setting wannan abun ba. This is the first time using it.
Sell, sell twice ba. So SL ɗina bari in fara ganin reaction, bari in koma GBP saboda duka biyu ne nace zan yi trading yau. GBP already GBP ne. So sell shi ma sell. So zan iya setting up SL ɗina. Bana son ya zama yayi yawa ne SL ɗin na, bari dai mu ga market ya fara reacting sai mu placing SL ɗinmu at an appropriate level. So yanzu target ɗina, TP levels ɗina, zan yi targeting wannan level ɗin first TP na. Second TP na zan yi targeting wannan level ɗin, which is about 89 pips. So SL ɗina kuma, I think inda kasuwan ya tsaya nan zan mai da SL ɗina. Although akwai possibility kasuwa ya sake komawa wannan ɗin, so bari dai mu ga ya gama reacting. Although ina expecting ya filling wannan gap ɗin gaba ɗaya, amma ba lallai bane, it's not a must. Bari in koma euro in ga euro ya euro yake tafiya. So euro har yanzu bai gama making reaction ɗinsa ba. In ya sake haurawa dai, likely I will continue selling, amma for now bari mu jira mu ga reaction ɗin da zai bayar. GBP kan dai ya gama filling gap ɗin, ya kusa gama filling gap ɗin. Bari in koma 15 minutes. So euro ban yi setting TP na ba. So first TP na zai dawo nan. First TP level ɗina kenan. Second TP na zan sa shi zuwa nan, which is 79 pips. So wannan shine abin da nake expecting kasuwan ta dawo wanda za ta yi kenan. Shine dawo wanda nake expecting ta. So bari dai in yi setting SL ɗina in case for all. Wannan kan TP ne. SL level ɗina. SL level ɗina. SL level ɗina for the first trade, let me set it at 20 pips. Wannan ɗin yana ɗan misbehaving ne. So bari in sauke wannan ɗin. 20 pips from my entry level. 21 pips exactly. Bari in sa shi 21 pips. Ban san me yasa abin yake haka. So 21 pips. Second one too, same level, 21 pips. Sorry, shi zai kai 22 kenan. So 22 pips. So gurin da na yi setting wannan ɗina kenan. Sai, okay, sai GBP, bari in koma GBP.
GBP. So GBP zan iya sa shi har saman box ɗin. Oi, ya yi yawa. So let me set it at 26 pips saboda GBP is somehow more volatile than euro. So second SL shi ma same level, 25 pips. So from here then we observe the market as it goes down. So wannan su ne da entries ɗina da na yi na yanzu. All I have to do is wait for the market ya dawo ya taking either TP na ko SL ɗina. So kamar yadda kuke gani, trading NFP is very risky.